Cin Allah ya tabbata gare ka. Idan yau ne ka fara ziyartar wannan tasha tamu ta Zanzaro TV, to ka daure ka danna muna subscribing da alamar ƙaraurawa, ta yanda za a dinga sanar da kai daga zarar mun ɗora sababbin shirarwa. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda kuka saba gani da kuma saurare, sunana Anas Ahmad Kobi Malam Zanzaro, ɗan jarida mai zaman kanshi da ke jihar Zamfara. Kamar yadda kuke gani, wannan yaro samu matsala ne na tafiya da shi da baban shi wadda suka yo, sai wani abu ya faru, abun al'ajabi, ban mamaki, ban tausayi. So kamar yadda dai aka yi bincike, ana tunanin cewa 'yan fashin daji ne suka tare su. Da 'yan fashin daji suka tare su, sai suka ɗauke mahaifin shi. Da suka ɗauke mahaifin shi, sai shi kuma suka ce mai ya tai ya gaya ma 'yan uwansu cewa sun ɗauke shi. Amma kuma abin da zai ci muku tuwo a ƙwarya na shi wannan yaron, mahaifin shi asali ɗan garin Mahuta ne, sannan ne yana cin rani, yana kabu-kabu a Abuja. To sai yana zuwa duk sati ko duk bayan sati 2 ya tai ya kai ziyara a garin su Mahuta da ke Katsina. To sai wannan ibtila'i ya same su da za su zo nan Gusau su yi ziyara, sai wannan ibtila'i ya same su da shi da mahaifin shi. To yanzu dai wannan bawan Allah, Allah ya sa wani mai unguwa daga cikin masu unguwanni daga cikin nan shiyoyin da ke Gusau ya ɗauke shi ya kawo shi a wannan police station da ke Tudun Wada Gusau, jihar Zamfara, ya hannunta musu shi. To shine suka neme mu domin mu zo a yaɗa mu duniya, idan aka yaɗa har Allah ya sa a gane 'yan uwan shi. Wannan sun tabbatar mana da cewa daga yau idan ba a gan shi ba, ba a samu 'yan uwan shi ba ko 'yan uwan mahaifi ne, za a ɗauke shi su kai shi gidan marayu. To jama'a, don Allah a taimaka, a agaza, a tallafa. Duk wanda Allah ya sa ya san wannan ko ɗan uwan shi ne, ya garzayo ya taho ya iso a wannan station ɗin da ke Gusau, jihar Zamfara, wato Tudun Wada Station. Amma dai kamin mu tai wannan, bari ku ji takaitaccen yanda abun ya faru idan zai iya bayani da bakinsa.
So alhamdulillah, yan uwa masu bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, kamar yadda kuke gani muna kawo abubuwa na al'umma daban-daban kullum, yau da gobe kuna ganin mu da abubuwa daban-daban. To kamar yadda kuke ganin hoton wannan yaron, ko in ce bidiyon wannan yaron, wannan yaron da yanzu haka mahaifansa ake nema, wanda yanzu haka yana Tudun Wada Division na 'yan sanda a garin Gusau na jihar Zamfara, inda muka karɓa kira daga hannunsu akan an samu wani yaro wanda kuma an rasa iyayensa. Da ƙarshe dai ma da aka yi bincike an gano kamar 'yan bindiga sun ɗauki mahaifinsa. So shi ne muke neman 'yan uwansa da Allah. Kai, me sunanka?
Okasha.
Daga baki, me sunanka?
Okasha.
Okasha. Asalinka ɗan wani gari ne?
Katsina, cikin Mahuta.
Katsina cikin Mahuta.
Eh.
A garin Mahuta wani unguwa?
Eh, unguwar Malam, na unguwar Malam
Malam Naziru ko?
Malam Naziru mai almajirai.
Malam Naziru mai almajirai.
Eh.
So ga ka ka zo nan wurin, an ce tare da mahaifinka kuka taso daga Abuja. Ina mahaifinka?
An ɗauki 'yan sanda, wai ban san su ba ni ma dai. Nan mun biyo hanya nan ne wasu sun ka zo sun ka tare mu, sun ka sa shi mota sun ka wuce.
A ƙafa kuke tafiya lokacin da suka tare shi?
Eh, mota mashin mun ka hau yayyo hati, sannan mun ka hau.
Kun tsaya kuna jiran mai haci sai mutane suka zo ko?
Eh, sai wannan mai abun ga mai mashin ɗin ya bi bayan su.
Ya bi bayan su waɗanda suka ɗauke shi.
Eh.
Sai suka ce to me yasa ba su tafi da kai ba kai? Me suka ce ma?
Cewa sun kai in je in gani.
Ka je gida ka gani.
Eh.
Kuma yanzu ba za ka iya mai da kanka gida ba.
Eh.
So kana da mama? Mama ku ba ta nan, ta rasu?
Eh.
Kana da yanne ko ƙanne?
A'a, ni ɗaya ne.
Kai ɗaya ne ga babanka?
Eh.
Sai baban naka, tare kuke tafiya wurin neman kuɗi?
Eh.
Daga wani gari kuke?
Abuja mun ka dawo.
Abuja, aikin me kuke yi a Abuja?
Kabu kabu.
To ina mashin ɗin mahaifinka da yake kabu kabu?
Yana can ya baro.
Ya baro.
Akwai mutane can gidan da an kawo.
Can gidan da aka baro shi.
Eh.
So ka ce ku 'yan Katsina ne Mahuta, kuma ga kun biyo hanyar jihar Zamfara, ko in ce garin Gusau.
Mun dawo Abuja.
Kun dawo Abuja.
Eh.
To sai suka ɗauke shi a kun ci ka ce wurin ku ce shi, me za ku zo yi Gusau?
Na Abuja mun ka baro Mun ka biyo ta Kwatarkwashi.
Kun ka biyo ta Kwatarkwashi, kuma za ku je Mahuta?
Eh, cewa yi bari mu biyo mu yi ziyara.
Ok, za ku biyo ku yi ziyara.
Eh.
To al'umma da al'umma musulmi, don Allah kun dai ga wannan yaro kuma kun ji takaitaccen labarinsa. Don Allah idan ma baka san shi ba kuma baka da yadda za ka yi da shi, so don Allah ka taimaka wurin sharing din wannan bidiyo ya haɗa shi domin ya shiga duniya ko a samu yan uwansa kuma da ganin matakin da ya kamata a ɗauka. Wanda yanzu haka dai yana Tudun Wada Police Station a nan garin Gusau, wanda kuma sun yanke shawarar nan da kwana 2 idan ba wani wanda ya zo daga wurin shi za su mai da shi gidan marayu a nan jihar Zamfara a garin Gusau. So Ubangiji Allah sa a dace.
Shi Allah ya bashi baki, baki abin magana. Eh, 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 na'am. Ka bar shi kawai. Eh? Ai shi yasa ka ji ni shiru. Na'am, to masha Allahu. Cikin wannan shiri mai albarka na Barka da Sallah wanda gidan rediyon Vision FM take gabatarwa mita 92.7. To muna baka barka da shigowa.
Yawwa.
Dawa dawa za ka gaida?
To, a gaskiya ni dai masoyan nau yawa gare su, amma da farko dai waɗanda zan fara gaiwa.
Shi ne, tunda celebrity ne, ɗan fim, kai ko? Na'am.
To, a taƙaice dai sunana Bashiru Sa'idu Mai Yara, wanda an fi sani da Mai Yara. Ina hitowa a cikin fina-finai na wasan kwaikwayo na Hausa. Akwai fina-finai da dama dai waɗanda na hito a cikinsu. To, a taƙaice dai da farko ina gaida iyalina, ma'ana dai family na tun daga matata zuwa 'ya'yana, sannan kuma da abokaina, saboda abokaina gaskiya yawa gare su. Don idan na ce zan zayyana wani in ƙi zayyana wani, to ƙila za su abun nan.
Biyu kenan.
To sannan ina gaida mahaifana da kuma yannina da kuma ƙannena.
Na'am. A ba a daidai yake. Uku, saura biyu kenan.
To sannan kuma da masoyana ina masu fatan alheri.
Masu bibiyar ka kenan.
Sannan masu bibiyata su ma ina gaida su.
Tawo. Dan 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 saura guda. Daɗa ko ni ko matarka. Eh. Eh, a ƙwarai ko. Eh.
To.
To saura ƙwara guda yanzu. To ka gaida kawu ɗalibi.
To ai shi. To a taƙaice dai yanzu yana ƙara gaida matata dai saboda ai a In su 100 zan gaida ita ai ba matsala, ita ce ta ƙarshe kuma ina ƙara gaida ita.
Kuma? Ka san matarka da ni. To masha Allah, Bashir Sa'idu Mai Yara, jarumi a cikin jarumai masu shirya fina-finai a jihar Zamfara, muna maka barka da shigowa, kuma hanya buɗe take, ko gobe kana iya shigowa domin ka gaida waɗanda kake buƙata duk a cikin shirin Barka da Sallah.